Sanata Ali Ndume ya buƙaci a dakatar tare da bincikar dokokin haraji saboda zargin sauyin da ke ciki. Atiku Abubakar ya nuna damuwa kan jinkirin gwamnatin Najeriya wajen ba ƙananan hukumomi kuɗaɗensu kai tsaye. Akwai buƙatar 'yan tawagar Super Eagles su inganta wasansu don cimma nasara, a cewar mai horaswa Chelle. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanisu MD Ibrahim. Sanata mai wakiltar Borno ta Kudu Ali Ndume ya buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya dakatar da aiwatar da sabbin dokokin sauya haraji da aka tsara fara aikinsu a watan Janairu, sakamakon cece-kuce kan zargin sauye-sauye bayan amincewar Majalisar Tarayya. Ndume ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya fitar a Abuja, inda ya ja hankalin gwamnati kan rahoton da ke nuna cewa an canza wasu sassa na dokokin bayan amincewa da su. Haka zalika, ya yi kira ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya kafa kwamitin bincike na musamman domin tantance gaskiyar dokokin da kuma gano sahihancin zargin canje-canjen, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Sanata ya gargaɗi cewa fara aiwatar da dokokin ba tare da warware zarge-zargen ba zai iya haifar da matsalar inganci da rage amincewar jama'a ga dokokin gwamnati. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya aike da saƙon taya murna ga mabiya addinin Kirista a jihar da ma faɗin Najeriya baki ɗaya yayin da suke bikin Kirsimeti tare da shirin shiga sabuwar shekara. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamna Ibrahim Muhammad ya fitar a ranar Laraba, inda ya ce gwamnan ya buƙaci Kiristoci da su yi biyayya ga koyarwar Yesu Almasihu, musamman ta ɓangaren nuna soyayya, sadaukarwa, zaman lafiya da tausayi ga dukkan al'umma. Gwamnan ya bayyana Kirsimeti a matsayin wani muhimmin lokaci ga Kiristoci da ke inganta zaman lafiya, jituwa da haɗin kan ƙasa, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya bayyana damuwarsa kan yadda gwamnatin Shugaba Tinubu ke jinkirta aiwatar da hukuncin Kotun Ƙoli da ya umarci gwamnatin tarayya ta raba kuɗaɗen ƙananan hukumomi kai tsaye daga asusunta. A wata sanarwa da ya fitar, Atiku ya ce jinkirin ba kawai rashin kulawa ba ne, har ma yana nuni da ƙin bin doka domin siyasa. Ya kuma yi zargin cewa gwamnatin tarayya tana amfani da hakan a matsayin hanyar tilasta gwamnonin adawa shiga jam'iyyar APC da tabbatar da cewa gwamnonin APC suna ƙarƙashin ikonta. Ya ƙara da cewa hukuncin Kotun Ƙolin wajibi ne, ba zaɓi ba, rashin aiwatarwa kai tsaye karan tsaye ne ga kundin tsarin mulki kuma cin zarafi ne ga alƙawarin da shugaba ya ɗauka ga 'yan Najeriya. Mawaƙi Davido ya sanar da shirinsa na shiga jam'iyyar Accord Party, inda zai bi sahun kawunsa Gwamna Ademola Adeleke na Osun. Wannan lamari ya biyo bayan da Gwamna Adeleke ya sanar da barin PDP zuwa jam'iyyar Accord kafin zaɓen gwamna na 2026. Shirin Davido ya jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta, inda ake bayyana lura da yadda shahararrun mutane ke shiga harkokin siyasa a Najeriya. Mai horas da tawagar Super Eagles Eric Chelle ya bayyana cewa har yanzu Najeriya na da damar ingantawa a gasar cin kofin Afirka ta 2025 duk da nasarar ci 2-1 da suka samu a kan Tanzania a ranar Talata. A wasan da aka fafata a Morocco, Semi Ajayi ya zira ƙwallaye bayan mintuna 36 daga bugun kusurwar Alex Iwobi, amma Tanzania ta dawo cikin wasan ta hannun Charles M'Mombwa kafin Ademola Lookman ya sake ba Najeriya jagoranci. Chelle ya yi sharhi kan wasan yana mai cewa dole ne su nazarci wannan nasara saboda sun yi abubuwa da dama a rabin farko wajen kai hare-haren ƙwallaye, amma bayan dawowa daga hutun rabin lokaci sun baiwa Tanzania damar dawowa cikin wasan. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanun su. Sanata Ali Ndume ya buƙaci a dakatar tare da bincikar dokokin haraji saboda zargin sauyin da ke ciki. Atiku Abubakar ya nuna damuwa kan jinkirin gwamnatin Najeriya wajen ba ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye. Akwai buƙatar tawagar Super Eagles su inganta wasan su don cimma nasara, a cewar mai horaswa Chelle. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanisu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.